KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Alhaji, barka da war haka.
Barka ka dai.
Da farko dai al'ummar jihar Kebbi na son su san menene ainihin cikakken sunanka.
Abinda a sunana Alhaji Aminu Mai Taya, Birnin Kebbi.
Masha Allah. Alhaji Aminu Mai Taya, ko me za ka iya cewa dangance da wannan gwamnatin jihar Kebbi, sabanin gwamnatocin da aka yi, irin ci gaban da kaga an samu a wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mai ci yanzu?
An yi gwamnatoci da yawa cikin jihar Kebbi. To amma ni gwamnati Ƙaura, abin da ya sa ni shawata don na ga ya dace da abin da nika son a yi. Ci gaban da an ka samu jihar Kebbi rikon Ƙaura ya yi min daɗi, saboda hakan ga shi yasa ni nuna jin daɗi na ina yin ƙaura, kuma duk mai so na shi ƙaura.
To masha Allah, Alhaji, ka ce ci gaban da kaga an samu. To ci gaba, wani irin ci gaba wanda ya kamata a ce ka dan wa mutane bayani a gurguje, ko kuma in ce a taƙaice, wanda ya kamata masu kallo za su fahimci ci gaban da kake ganin an ka samu a wannan gwamnatin mai ci yanzu ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
To ci gaba ai ko garka ta ɗaya mutum ya biyo ya dubi titin da an kai, ya san an samu ci gaba rikon Ƙauran Gwandu tun ga garkata. Saboda hakan ga wanda duk yayi abin ƙwarai, ƙaura tun bai bi gwamna shi ka alheri, alherin nan da shi kai shine Allah ya bi shi da shi ya samu gwamnati.
To masha Allah, Alhaji, to wannan soyayyar da kake ma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shin ta samu asali ne a sanadiyar wani ɗan siyasa ko kuma jigon siyasa, ko ka yi ta ne kawai saboda kyautatawa da kaga yayi sabanin gwamnatocin da aka yi wayanda ba su yi irin nashi ba?
To ni siyasar da ni kai, ni ina siyasa akan ra'ayin kaina. In ka yi abin ƙwarai in yabe ka, in baka yi abin ƙwarai ba ban bacin ka ban yabon ka, kai ka sani.
Masha Allah, kenan ba wai kana son Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba saboda wani, ka so shi ne saboda kyakkyawan mu'amala ta da jama'a da kuma irin a ci gaban da ya kawo a jihar Kebbi kenan.
Ni abin da ni ga yana yi shi ya birge ni. In ka ga mutum na alheri to ka ji daɗi, don alheri ga jama'a mai yiwa na alheri shi zo gare ka wata rana. To shi na yayi min daɗi, to nika so ne. Kuma ni duk wanda a tare da ni shi so shi, wanda shi kayan inda ya ci gaba da haka nan, to mu mun yadda dai da Allah ya zaɓe, to mun yadda da zaɓen Allah.
Masha Allah, to wani irin kira za ka yi da mutane masu ra'ayi ire-irenka kan wannan tafiyar da mai girma Nasir Idris Kauran Gwandu ke kanta a yanzu?
To kiran da nika yi dai, in an ka ga mutum ya zo ga gari ya kawo ci gaba, to don Allah a kama mai yiwa ci gaban nan shi ɗore.
To Alhaji, sai saƙon barka da sallah wanda ya kamata a ce kayi ga mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Me za ka iya cewa akan wannan?
Abin da zan cewa, mun gode mu Allah da Allah guda mana wanga lokaci da muke ciki. Mun yi azumi lahiya, mun kare lahiya, mun yi sallah lahiya, ine mishi barka da shan ruwa.
Masha Allah. To wani irin kira za ka yi ga mutanen da ke ganin kamar watan Ramadan ya ƙare, to kuma sun riga sun aje wata ibada, musamman ma wannan watan Shawwal da muke ciki wanda ake son kowane ɗan adam musulmi ya yi ƙoƙari ya yi shita Shawwal a cikinsa?
To abin da yake da kyau, mutanenmu sun hito sun yi azumi lahiya lau, ko mina na ana yi ne lahiya lau, to ko ya wuce a ci gaba da yi, don abubuwan nan da muke yi shi yasa duk wasu abubuwan da ka faruwa Allah na kare mu gare su, saboda muna da kyakkyawan manufa ga rayukanmu.
Masha Allah, Alhaji, muna godiya sosai.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
Baba, ko za mu san menene ainihin cikakken sunan?
Sunana Abdullahi Aliyu. Ina tare da Alhaji Aminu Mai Taya, kuma duk abin da shika goyon baya ina goyon baya ne. Wannan aiki da ya gani na farin ciki da Ƙauran Gwandu ya yi, ni ma na yi farin ciki, kuma muna shawa Ƙauran Gwandu, kuma duk wanda a tare da mu in Allah ya so shi a tare da Ƙauran Gwandu. Alhamdulillah.
Kaman baba, wani irin ci gaba kaga an samu a matsayinka na ɗan jihar Kebbi wanda yake shekaru da yawa an yi gwamnatoci da dama waɗanda suka shuɗe ba a samu ci gaban da Mu yanzu muke gani wanda aka samu a ƙasa ba na mulkin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Ai ci gaba dai sai dai in yi kwatance ko ci gaba mun ganai wanda Ƙauran Gwandu mun ka gani, wanda ba mu taɓa ganin iri na jihar Kebbi ba. Saboda haka muna shawar tahiya ta yi, kuma muna nan goyon baya na yi. Ubangijin Allah ya kama mai riko, Allah da iko ne shi ba shi nasara, shi koma wasu shekara 4 shi yi mana wadda ya yi wanga aiki. Alhamdulillahi.
Assalamu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sabbe ne ko za mu san ainihin menene cikakken sunanka?
Daga sunana Rilwan Umar ya mama.
Oh, Malam Lilwani Umar, me za ka iya cewa dangance da wannan gwamnatin jiha da gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, irin ayyukan da take a faɗin jihar Kebbi da kewayenta?
So gwamnatin jihar nan yanzu ba abin da za mu ce mata sai dai mu yi mata fatan alkhairi. Domin duk abin da ake yi, gwamnati ta riga ta gama mana shi. Saboda mu muna da hujjoji da yawa. Na farko, a inda muke zaune nan, a gidan mai gidanmu muke, nan muke zama, kuma mu ne shaida domin an yi mun gani a ƙasa. Saboda haka ba abin da za mu wa wannan gwamnati fata sai dai mu mata fatan alkhairi, kuma fatan da muke mata Allah ya maimaita. Kamar yadda ya ɗaga yatsan nan biyu, mu ma mun ɗaga yatsa biyu. Insha Allahu muna nan muna masa fata alkhairi, domin mu abin da muke so ba sai an bamu ba, kar a bamu komai, amma jama'a da muke gani ana kyautata ma kuma ana yin aiki, to alhamdulillah mu bukatan mu ta biya. Daman kowa sai Allah, ba wanda yawa kowa sai Allah, amma tun da an yi kuma ya biyo ta gidajenmu mun gani, to alhamdulillah. Kamar yadda mai gidan nan namu ya faɗa, muna tare da shi 100%, muna masa kuma fatan alkhairi. Allah ya taya shi riko, kuma alkhairin nan da yake yi ya ci gaba da yi. Allah shi ba shi ikon yi, kuma Allah ya ƙara ba shi magoya baya na ƙwarai da kuma na kusa da shi wanda yake masu ba shi shawara ta ƙwarai. Allah ya samu dace.
So Malam Luwani, wani irin kira za ka yi da wa'ansu 'yan siyasa waɗanda ke cewa su in ba a musu ba, in ma an wa wasu su ba su gani ba? Kaga wannan ina ga kamar ba daidai ba ne. Kuma ga al'ada, duk abin da ya zo a al'umma, in dai har alkhairi ne, to ko bai zo a wurinka ba, yana da kyau ka ce ka gode Allah da ya kawo wanda ke wa jama'a alkhairi. To me za ka ce ko kuma shawara akan waɗannan mutanen da ke irin wannan kalamin mara daɗi haka?
Gaskiya waɗanda suke wannan kalamin mara daɗi sun manta da Ubangiji, saboda Allah shine kaɗai yake wa kowa. Allah kaɗai yake wa kowa. Duk abin da ake yi bakin gwargwado, bawan Allah nan suna yi, gwamnatin nan tana yi, saboda ba sai an zo an baka kuɗi ba, ba sai an zo an yi maka wani abun nan ba. Idan aka yi hanya, hanya ta kowa ce, kowa zai hau ya mora. Idan aka yi maka asibiti, asibiti ta kowa ce, kowa zai zo ya mora. Idan aka gyara muku makarantun nan ku, makarantun nan ku na kowa ne, kowa zai zo ya mora. Sannan banda alkhairan da yake yi a mutane, idan aka wa mutum ɗaya alkhairi, to mutum 100 za su samu. So wannan duk waɗanda suke irin waɗannan abubuwan su ji tsoron Allah kuma su daina, saboda ba abu ne mai kyau. Duk wanda ya kyautata muku, to ku kyautata masa. Saboda haka mu mun gani, ko ba a bamu ba, mu muna nan akan gwamnatin nan 100%, kuma abin da take yi tana yin abu mai kyau, mun gani a ƙasa. Ba wani abin da za mu yi mata sai dai mu mata fata alkhairi.
Malam Luwani, muna godiya.
To masha Allah, na gode ni ma.
KGTV, KGTV, KG.